Gabo. Yadda manyan likitoci kenan a wannan asibiti suke ba da kulawa, kamar yadda kuke kallo, ga iyayen yara don ganin samun nagartaccen lafiya ga wannan yara. Kuna gani, gashi nan aiki suke gaba ɗayansu, kuma suna kula da wannan yara tare da rubuta musu magunguna, wanda in sun kammala daga nan za su tura su je su karɓi magani. Kamar da kuke kallo, in an gama da wannan zai tashi, sai wata ita ma ta hau sai a kula da ita.
Assalamu alaikum, sunana Pharmacist Maimunatu Yakubu, ni ce pharmacist in charge ta Hasiya Bayero Pediatrics. To, nan muna cikin store ne, ga drugs and consumables ɗinmu gaba ɗaya. Mostly kuma kayan ma gaskiya wannan dai maybe dai zai rufa mana sati ɗaya. Don kullum cikin supply muke yi. After every 24 to 48 hours ake kawo magani, da abu ya ƙare an kawo, da abu ya ƙare an kawo. As you can see dai, ga su nan shelves ɗin, ga cough syrups nan, ga PCM, ga cartons nan har can baya. Duk ga items nan. Komai ana ƙoƙarin a kawo shi gaskiya. Abinda babu ma mukan ce ma patient su zauna su jira, za a kawo. Tun daga wholesale wannan dinmu, pharmaceuticals, su suke supply din every pharmaceuticals da consumables. To, main branch mu yana Court Road. So da abu ya ƙare, within 15 minutes muke magana a kawo gaskiya. Kuma ana ƙoƙarin supply. Patient dai ba zai zo ya ci gaskiya ya zo ya fita ba a bashi magani ba ko ba a duba shi ba. Har lab komai kyauta ne. Consultation, gado, magani, komai kyauta ake bayarwa.
To dakta, kamar yadda kika wannan magana, ga mu a cikin wannan store, kuma kin nuna mana magunguna, har kina maganar nan da sati wannan za su iya kai sati guda ma. Cewa gwamnati tana baku duk gudunmawar da kuke buƙata, cewa daga magani ya ƙare kuna sanar da ita, tana kawo muku ɗauki na kawo magani wanda za a ci gaba da ba mutane ko kuwa?
Eh, ta bayar gaskiya. Ai mu kaman ta yassare mana ne kawai, duk abin da ya kamata a yi a yi. Ita dai kawai a ba jama'a ta magani. Duk abin da tunda kamfani ne kamar aka ɗauke su su rinka bayarwa, so duk da ya ƙare kawai da an kawo. Wannan ma wai zancen babu ma bata taso ba a gurin nan In dai an rubuta
A maganar da kike cewa duka magani ba duk magungunan da wayannan patient suke da buƙata, cewa kuna da shi a cikin wannan store? Babu?
Muna da shi. Muna da shi gaskiya.
A hasashen ku, kamar kullum mutum nawa ne yake amfana da wannan magani?
Gaskiya a statistics ɗinmu na last month da muka yi September, mun ga mutane kusan 25,000 a wata. To on an average a rana muna ganin 800 average kenan. To amma yana fin haka, don ko sati 2 da suka wuce, wata Monday da aka yi, mutum 600,000 aka gani.
Kuma dukkanin su an ba su magani?
Dukkaninsu an ba su magani. In ma lab ne an je an yi gwaji, wanda za a kwantar ma da an kwantar gaskiya.
Ok, duk wanda ya zo already aka auna shi, in magani ya kama a bashi za a bashi, in kuma ta kai a yi test ɗinsa za a yi, in ta kai ma a bashi gado kwantar da shi.
Duk za a yi, eh, duk za a yi.
To Alhamdulillah, to muna godiya. Hajiya Baba, ga ki mun ganki a wannan guri akan layi na karɓar magani a wannan babban asibiti na Hasiya Bayero da ke cikin birnin Kano. Za mu so mu ji a zuwan ki wannan guri, me ya kawo ki wannan guri, kuma a wane yanayi kika zo domin karɓar magani? Yes.
Abin da ya kawo ni wannan guri, yarinya ce jika ta marainiya, take sikila da zazzaɓi, shine aka ce in kawo ta nan. Alherin Allah da ike tattare da ku, Ubangiji Allah ya riɓanya muku, Allah kuma isa ya fi haka, Allah isa ya fi haka.
To da kika zo wannan guri, Hajiya, an duba ki kuma batun magani an baki magani?
An bani Yanzu magani za a bani. An duba ni, Allah shi albarka, Allah ya saka da alkhairi.
Hajiya, a wannan guri an karɓi kuɗin kati ne ko kuɗin?
Kwandala ban ka bayar ba, kwandala ban bayar ba. Wannan taimako da kuke, Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi.
Yanzu 'ya'yan jikoki da ke magana duk an duba su gaba ɗaya?
Eh, jika ce guda ɗaya ga ta can. An duba ta, likita ya ce sai ran Talata kuma komowa su.
Ke dai yanzu an baki magani da ki To wani godiya zaki wa mai girma gwamna ganin yadda?
Eh, yanzu za ta ba. Sakallahu hairan abu dana abu wa kairi. Ubangiji Allah ya inganta masa. Allah ya fidda shi sharrin muƙiya. Allah ya fidda shi sharrin muƙiya. Ta alfarmar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya dafi, ya kafi, ya ma'afi. Allah ka dafa masa. Allah ka dafa masa. To abin da zan ce kenan, Ubangiji Allah ya taimake shi.
Amin, amin.
Ko ina da Abba, gida gida Abba, Allah ya taimake shi.
Rimin Audunawa. Na gaya maka ai daga bajan yari. Kwanciya na zo yaro ina jijjiga, a guje aka tarbe ni, aka kai ni aka yi masa allurori, aka rubuta magani, a guje na zo na karɓa. Na ji daɗin kwanciya na ban taɓa siyan magani ko na kwandala ba. Allah ya saka maka da alheri. Wannan mun iya da za a yi mana, Allah ka ɗora mu akan dan arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi muna godiya, muna godiya Abba.
Tun yaushe kuke a
Yau kwana na 5 ina yin magani kyauta.
Ya magana wajen kulawa da
Wallahi ana kula ni komai da komai, ba wata matsala, ana yi min komai da komai. Yaro na ya samu jin sauƙi ma, sallama muke so za a ba mu.
Kin ce kwanciya kuke, ya batun kuɗin gado? Kun biya kuɗin gado?
A'a, ni ko sisi ban biya ba. Alhamdulillah, mun gode wa Allah, mun gode wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
A ƙarshe Hajiya, wani godiya zaki wa mai girma gwamna?
Yanzu Abba gida gida, ai ba Abba gida gida ba, Abba waje waje, Abba daki daki sunansa. Tunda kowa ina samu alheri, ka duba ka ga jama'a da suke gurin nan. Kowa ya zo ya samu, kowa izo ya samu. In ma babu za a ce ka je, in an kawo ka zo ka karɓa. Wallahi mun gode, mun gode.
Kwana 5 ɗin nan kullum gurin nan a cike yake?
Kullum haka yake wallahi. Muna karɓar abin magani.
Kuma ana ba da magani?
Wallahi ana ba mu magani yadda ya kamata. Mun gode wa Allah, mun gode wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Karamar hukumar Gezawa. Me ya kai ki wannan asibiti?
Wallahi an mana transfer ne daga Gezawa zuwa Hasiya Bayero.
Na'am.
To shi ne kuma muka zo, Allah ya taimake mu, muka samu kyakkyawar kulawa. Yarinya ma ba ta numfashi, har aka sa mata oxygen. Aka rubuta mana magunguna, muka tafi da kuɗi. Daga mun je sai a ce mu dawo da kuɗin mu, mun je sai mu je a dawo da kuɗin mu. So huɗu muna zuwa karɓar magani, muna dawowa da kuɗin mu. Ba abin da za mu ce da wannan gwamnati mai albarka, sai dai mu ce Ubangiji Allah ya zaunar da ita da gindinta. Duk wata fitinu kuma Allah ya kiyaye mana.
Yau kwanan ku nawa da zuwa wannan asibiti?
Wallahi yau kwanan mu ɗaya yau muka zo, amma mun samu kulawa 100%. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce Ubangiji.
Ya aka yi wajen samun gado?
Mun samu gado, da muka zo ba gado, amma mun dan samu, ana sallamar wata sai aka ce to mu ma mu zo mun samu. Ba abin da za mu ce sai dai Ubangiji wannan gwamnati mai albarka, Ubangiji Allah ya sa mu dore a haka. Abba Kabir Yusuf, muna godiya, muna godiya. Allah ya sa kai shekara 8.
Tun zuwan ku wannan asibiti, ya aka yi wajen karɓar magani?
Karɓar magani, mun zo likita ya gan mu, ya rubuta mana magani. Sai ni kuma na ba wa ƙanwata wani 5,000, na ce ta je ta siya. Da ta je sai ta dawo min da kuɗi na. Da aka jima ya daɗa rubuta mana, sai ta daɗa dawo da kuɗi na. So uku dai muna zuwa ana ba mu kyauta. Wallahi mun gode.
To wani kira zaki ga shi shugaban wannan gwamnati, Alhaji Abba Kabir Yusuf?
Ni ba abin da zan ce game da wannan bawan Allah. Dama kuma ni ɗan gwagwarmayarsa ce, Jamila Sa'adu Idris daga Tsamiyar Kara. Ni ba abin da zan ce da wannan bawan Allah, shakunnin kenan waraka. Mu shi ne kawai bayanin mu. Allah ya tsorar da shi a cikin wannan mulki nasa mai albarka. Muna godiya, muna godiya. Allah ya sa albarka. Mu ba
Daga wace unguwa yake zo?
Brigade Gama.
Brigade Gama, wace karamar hukuma?
Ƙaramar hukumar Ungogo.
Ungogo. Me ya kawo ki wannan asibiti?
Na zo ni ne, jika na ne ba shi da lafiya, na zo na kawo shi.
Me ya same shi?
Wallahi kirin wannan oxygen aka saka mishi na ƙarin numfashi.
Na'am.
Mun gode wa Allah, alhamdulillah.
Kwanan ku nawa a wannan asibiti?
Jiya muka zo. Kwanan mu ɗaya, amma yanzu gashi Allah ya kawo waraka. Magani kyauta. Allah ya saka mushi da alheri.
Ya kuka ga kulawar likitoci a wannan asibiti?
Alhamdulillah, ba walakanci. Wallahi akwai kula. Komai normal.
Karɓe ku hannu biyu?
Hannu biyu, ba walakanci.
Wajen karɓar magani, ba ku sai magani
ba mu sai magani ba ko ɗaya. Alhamdulillah, Allah ya
Wani godiya za ki yi ga ita wannan gwamnati ta mai girma gwamna?
A gwamnati ta mu ci. Alhamdulillah, mu muna son Kwankwaso. Mu iyalansa ne. Alhamdulillah, Allah ya tsare, Allah ya sa a kan haka. Allah ya tsare.
Mun gode wa Allah, mun gode wa wannan gwamnati, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya mai riko da hannayensa.
Su ma likitocin mun gode musu, ba wulaƙanci.
Akwai kulawa sosai.
Wallahi akwai kula, ba faɗa ba.
To a ɓangaren kamar karɓar magani?
Wallahi magani ma alhamdulillah. Ni ma da nake zazzaɓi ina magana aka ban magani.
Ke kanki?
Ni Eh, duk sanda na je sai an ban magani.
Ke da ba kai shekara 5 ba? To wanda fata kike ga shi zababben gwamnan jihar
Fatan da nake, Ubangiji Allah ya taya shi riko da hannayensa, Allah ya dorar da shi, ya zarce, ya zarce, ya zarce, ya kai. Likitocin da su ma mune musu godiya, wallahi suna ƙoƙari, Allah ya saka musu da alkhairi.
Muna godiya.
Sunana Hauwa Muhammad Ibrahim.
Nan wanda sashi muke?
Sashen ɗaukan jini na Hasiya Bayero.
Na'am. To da gashi mun zo wannan ɓangare, ko kuma in ce mun zo wannan sashi, wani irin ayyuka kuke a cikin wannan wuri?
Muna gwaje-gwajen jini da ɗaukan jini, a blood transfusion wanda ake ƙara wa yara da tests dai.
Na'am. To shi in an shigo, za mutum ya shigo da katinsa wannan ɓangare, shin ana karɓar wani kuɗi ne ko ya abin yake?
A'a, ba ma karɓan kuɗi.
Ya maganar ɓangaren kayan aiki ba?
Masha Allah, akwai kayan aiki.
Kamar da me da me haka?
Kamar su abin grouping na screening na blood transfusion da ake yi, akwai ana UCR, ana full blood count da sauransu.
To idan gwaji ya kama a nan ba kwa yin irinsa, kuna tura waje ne ko ƙwaya abin yake?
A'a, ba ma tura su waje, amma muna cewa su tafi Murtala a je a yi musu wanda babu a nan ɗin.
To yanzu misali in kayan aiki ya ƙare haka, misali ya ake samun kayan aiki a kan lokaci saboda duba marasa lafiya?
Eh, ana samu kan lokaci.
A kullum akalla ku ne wa mutum nawa, ma yara nawa gwaji a wannan guri?
Akalla a rana ana yi wa kusan yara fin 100 ma wani lokacin.
Aikin naku ya kasance awa 24 ne ko kuma a shift?
Eh, shifting muke yi, amma 24 hours ne.
Wata bas.
Ga wasu kayan aikin lab ɗin, wannan duk centrifuge ne, kala biyu, ga wata bath shi ma sabo ne, ga thermostat, ba fara amfani da shi ma, ga additional fridge, sai ga shi nan, ga microscope, ga autoclave ma a nan. Duk kayan lab ɗin ne gaskiya.
To ai da irin wannan kayan da na gani a nan, kamar na gansa a cikin can. Those wannan ajiye su ne sai kamar su faya kenan?
A'a, ba ga irin su ba gaskiya.
Ok, ba
Na can din ma daban. Wannan din ma daban. Kawai dai kayan aikin ne dai duk komai an kawo gaskiya.
Kisan an ce aiki sai mai shi, ya ɗauka duk iri ɗaya ne.
A'a, ba iri ɗaya ba ne.
To muna godiya.
Ba iri ɗaya ba.
Kuma
Kawai a ce gwamnati ta bayar ko?
Wannan magunguna ne a nan gurin?
Wannan tablets ne a gurin. Mostly tablets ne. Wannan allura ne packed. Yasa wannan na malaria ne. Adjustment tablets. Wa'ancan kuma duk ORS ne. Kaga duk yawan su wannan kullum sai an sha katan ɗaya, eh, ruwan gishiri.
Ruwan gishiri kenan?
Guda 100 ne a ciki. Ga allurori nan kuma gaba ɗaya muna da wasu a katan ma. Duk su a ƙasa. Wa'annan kuma duk sirinji ne nan.
Shine a kwalayen nan?
Su ne a kwalaye. Wannan kuma duk na ruwa ne, maganin tari ne, antibiotics, vitamin C haka, duka su ne a nan. Ga kuma na malaria, dama yanzu ita ake fama da ita.
Okay, yes, gashi nan na gani.
Wannan zuwa jibi za ka ga an neme ta an rasa.
Daga baya ba.
Ok, wannan antibiotic ne, su amoxicillin ne, wannan promethazine, maganin kumburin ciki na yara, Septrin, antibiotic kenan, ga maganin mara su Nice Plus, ga na tsutsar ciki. Panzol, eh, wannan duk paracetamol syrup ne wa'annan kasan ɗin. Wajen kasan 20, ga na ƙarin jini ma daga baya, da kayan lab. Yawwa, wannan kayan lab ne a gurin. Wa'annan kuma muna ce musu consumables, su sirinji, abin ƙarin ruwa, cannula ne, da su spirit da wannan duk shi an duk daga nan ake ba ma a cikin asibiti. Nan saman kamar gashi nan yayi biyan ka a tsayi.
Ok, nan?
Duk girman set ne, abin ƙarin ruwa.
Nan kenan?
Eh.
Ok, to.
Duk na ƙarin ruwa.
To wannan kwalin fa da na gan shi wannan?
Wannan kuma sirinji ne nan mai biyar.
Ok, wannan fa?
Shi ne har katan biyu gashi nan.
Ok, to.
Wannan ba a zo kansu ba tukunna, muna da buɗaɗɗe.
Ok, to, thank you.
Ne muka samu a to waye Jazuli ne ko kuwa? Bismillah, na cikin mayin za ga kayan aiki. Ba test ɗin da ba a yi.
Yawwa.
Chemistry, genotype ne, PCV, malaria, RDT, komai gashi nan. Kun ga katan katan. Duk na kayan aiki ne, wasu sun ƙare, wasu akwai a ciki. Duka kafin ya ƙare ake kawo. Ga machines nan ma duk gwamna ya ba mu. Ba wanda babu ne a lab. Ina 'yan lab ɗin ne?
Daga wacce unguwa kika zo na asibiti?
Daga Dawakin Kudu.
Dawakin Kudu. Me ya samu wannan yaron naki?
Wata jijjiga ce, amma kuma idan mun zo da shi baya motsi sosai. Kuma cikin ikon Allah mun samu sauƙi.
Tun yaushe kuka zo wannan asibiti?
Yau kwanan mu 8.
Kwanan ku 8. To ya aka yi wajen karɓar magani da ake ba mara lafiya?
Alhamdulillah, ana ba mu daidai, ana ba mu
Kyauta kuke karɓa ko siya kuke yi?
Kyauta muke karɓa, alhamdulillah, dai mu gode wa Allah.
To ya ɓangaren kulawa ga su jami'an lafiya a wannan asibiti?
Sosai, muna samun kulawa sosai, ba mu.
An tarbe ku?
An karɓe mu sosai hannu biyu.
Masha Allah.
Sai dai mun gode wa Allah.
To wannan godiya za ki nuna ga shi mai girma gwamna da ya bada wannan dama ya ce a sahale muku wannan magunguna kyauta ba tare da kun siya ba?
Abin da za mu ce masa yanzu, sai dai mu ce masa an gode maka, an gode maka, Allah ya maka albarka. Allah ƙara buɗe, Allah ya bashi abin da kake nema. Mun gode, Allah saka da alheri.
To masha Allah.
Wannan na sati ɗaya zan ce ma. Wannan zai kai mu sati ɗaya. Yes.
Sati ɗaya?
In dai ban da sirinji. Nan kaɗan kaɗan ake fitowa da shi.